Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku shirin tsaro da al'umma daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Abdullahi Sarkin Rabi. Inda muke kawo muku baƙi waɗanda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaron Najeriya wadda ake ta samun matsaloli. Muna tare ne da His Excellency Alhaji Haruna Muhammad Ubandoma FCIM daga Nasarawa jihar, daga Lafiya jihar Nasarawa, wanda ya taɓa tsayawa takarar gwamna a Nasarawa State. To, barka da shigowa.
Barka dai.
To masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, bari mu ɗan tsahirta.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin namu ka'in da na'in. Kamar yadda na ce, muna tare ne da His Excellency Alhaji Haruna Muhammad Ubandoma FCIM, wanda ya taɓa tsaya takarar gwamna a jihar Nasarawa, inda a yau za mu tattauna ne akan rashin zaman lafiya da wadatuwar tsaro wanda ya haifar da kidnapping, sace-sace da shaye-shaye da fashi da makami da abubuwa makamantan haka, inda ake ta aikata laifuka daban-daban. Amma a yanzu za mu fara ne da tambayar mu ta farko: me ke haddasa matsalar rashin tsaro a yankunan mu a Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Hajiya, kin yi tambaya babba. To dole ne duk mutumin da zai magana akan tsaro ya zamanto yana da ilimi akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya da abin da ya faru a baya. Daga nawa fahimta, that is personal view, da hangen nesa. Tun daga lokacin da Turawa sun ba mu mulkin kai, to ana ta yin ja'in ja tsakanin shugabanninmu da wasu iyayenmu a can lokacin. Amma an samu ɓaraka ne wanda ta haifar da rashin zaman lafiyan nan har yau, sanadiyan coup da aka, wato juyin mulki da aka wa Sardauna. Abin takaici, mutanen Arewa kawai aka kashe. Ubanmu, Allah ya gafarta masa, Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. A yanda labari ya zo gare mu, mu ba ma wajen. Amma wai da suka faɗa mana, mun tabbata ba za su mana ƙarya ba. Sun ce Inyamurai ma har giya suka ɗura masa kafin kashe shi. To ko ma wane ne suka yi, ya mutu. Wayansu ma daga ciki wanda suka yi wannan sun mutu, wai da sun rige suna nan kaɗan, da mu da su duk za mu mutu. To wannan coup ɗin nan shine wato genesis, wato mafara na rashin zaman lafiya a Najeriya har yau. To amma wannan rashin zaman lafiyan da cin kashi ya fi faruwa a Arewa saboda watsi da al'amuran da ya dace a yi wa jama'a da shugabanninmu suka yi bari da shi.
Gaskiya ne.
Da aka wa Sardauna coup, Aguiyi Ironsi ya hau mulki. Ana nan mutanen Arewa abin ya yi musu zafi da wasu kaɗan daga cikin mutanen Yamma suka ce ba za a bar wannan ba, aka ja da Aguiyi Ironsi. Wanda ya nasaran a wannan mulkin kuma ya yi tsawon shekaru kusan shekara 9 a kan mulki shine Janar Yakubu Gowon. Yakubu Gowon mutumin Arewa ne, ɗan jihar Plateau ne, sunan garinsu Pankshin. Amma ban iya sani ba ko aikin railway ne ko aikin mission ne ya kawo mahaifinsa Osasa a Zaria, nan suke da zama. Mutumin nan yana mulki, ɗan dai abin da ba za a rasa ba an aikata. Domin ɗan adam bai taɓa zamanto 10 daidai ko 100. Za a sami kuskure irin na ɗan adam. To yadda shugabanninmu suna hira muna ji da wasu su suke faɗa cewa Yakubu Gowon ne sanadiyansa an kasa samun sarakuna na Musulunci a Najeriya. Lokacin da yake mulki, sarakunan ƙasar nan sun je gunsa na Arewa saboda a sa su a gwamnati, ga abin da suke so. Ya ce a'a, ba za a ba ku wannan abin da kuke buƙata ba sai in kun yarda ku shugabannin gargajiya ne, ba na addini ba.
Kaga wannan a matsayinsa na shugaba, kuma ya san akwai musulmai, akwai da ba musulmai ba, bai kamata ya wannan magana ba. In ma ya yi, don mu ji kawai muka yi, ba yi muna gurin ba.
Ba wai an gani ba ne.
Ba kuma na gani ba ne, amma lokacin muna raye, amma shekarunmu da matsayinmu bai kai na a irin wannan da mu ba.
A gaban ku ba.
Aka sake ce wannan Yakubu Gowon da ya ƙi wannan da wasu abubuwa da magana haraji yana ɗaya daga cikin umul aba'isu da ya sa aka yi masa juyin mulki. A cikin takaici, maimakon a duba wani hanyar da ya cancanta a ja shi, tun da shi ma ɗan arewa ne.
Sosai.
To, amma ba iya wannan ba, aka yi masa juyin mulki. Zan iya tuna ya tafi wani taro ne a Addis Ababa da shi da matansa Victoria, tana riƙa wani kuma haka nan. Sai aka yi masa juyin mulki, daga nan ya tafi London.
Bai ma dawo Najeriya ba.
Bai dawo Najeriya ba. To sai aka sa Murtala Ramat ya zamanto shugaban ƙasa na soja. Ya fara mulki tsakanin wata 5 ne ko 6, za shi masallacin ran Juma'a a wata tsoho, a wata Mercedes. Sai aka samu su Bisalla, su Bisalla da Dinka da sauransu, fitattun da yake nan a ciki. Suka shirya juyin mulki wanda su yi nasarar kashe shi, amma juyin mulki su ba su yi nasara ba. Sai aka sa Obasanjo ya zamanto shugaban ƙasa.
Na soja?
Na soja. To kashe Yakubu Gowon nan da kashe Murtalan nan ya kara firgita al'amura na ƙasar nan. Domin duk Kiristan da suke arewa da sauran musulman da suke da tunani mai inganci ba su yi farin ciki da kun da aka ma Yakubu Gowon ba. Domin ɗan arewa ne, kuma a lokacin da muke wannan magana ba maganan kabilanci ko addini.
Eh, ba wannan magana ake ba.
To ko da yake shi ya kau, ai su suna da yawa. Shi kaɗai bai iya cewa tun da ni ne shugaban ƙasa a yi kaza.
Eh, ba zai yi.
Ko da mulki na soja ne, suna da council ɗinsu da ake zama. Suna da jagorori wanda su ne manya da suke zauna su tattauna kan al'amura na ƙasa. Kuma a wannan lokacin mutanen arewa nan sun fi yawa. Su ne kuma a sama, su aka fi yin shakka. Sai ba yi tunanin wannan a duba matsala ba kowane lokaci ba ne hukunci yakan zo a kan laifin da mutum ya yi.
Da mutum ya yi ba.
Aka masa talala mai kamar sake. A ƙara lura abin da idon basira.
A tabbatar eh an yi
Don akwai wani hukuncin da idan ka yi, maimakon ya gyara abin sai ya ɓata.
sai ya Sosai.
Kuma ya affecting, wato ya shafe wa yadda ma abin bai shafe su ba.
Bai shafa ba Sosai.
Shi yasa ba son yawan ɗaukan hukunci da sauri.
Hukunci. Cikin gaggawa.
Duk wanda ya ɗauki hukunci da sauri zai kwana gadon da na sani.
Zai nadama.
To da aka yi wannan, sai aka sa Murtala. Murtala mutanen Plateau sun kashe shi. Sai aka sa Obasanjo. To Obasanjo nan, su sojoji yadda suke lamarinsu, sukan duba wane ne matsayinsa ya fi. Idan yau an ɗauke mu a soja da ke, amma ke da safe ne aka ɗauke ki, kai ko da ranar nan da aka ɗauke mu, nan banki 2 nawa 3, to ke ce senior. Haka suke yi. Ban san ko har yanzu ba. A wannan lokacin Obasanjo shine ya nasara na zamanto shugaban ƙasa. Ina tsammani a Inyamurai akwai manya, amma saboda fitinan da suka kawo da maganan yaƙin nan, shi yasa aka ja da su, da cin mutunci da wulakanci da suka ma jama'a. Aka sa Obasanjo. To har yanzu an sake yin kitso da kwarkwata. Ba zan iya faɗa ba dai menene ya sa ba ba TY Danjuma mataimakin shugaban ƙasa ba. Domin tarihi ya nuna mana cewa TY Danjuman nan yana gaban su Hassan Usman Katsina, yana gaban su Shehu Musa Yar'adua, yana gaban su wane ne da sauransu. To zan iya ce cikin tunaninsu na wannan lokacin da irin abin da suka fahimta, wanda ba su yi tunani mai zurfi ba, sai aka wa Shehu Musa Yar'adua two step forward, wato ƙarin mulki, ƙarin matsayi, hawa biyu a gaba.
Hawa biyu a gaban wa'annan.
Ya tsallake abokanan tafiyansa, ya tsallake wanda ya kamata sai yana tare da su, sai aka ba shi mataimakin shugaban ƙasa.
Ya yi gaba.
Akwai abin da mutanenmu suke yi kullum, abin na ban mamaki. Ban san tsoron da mutane suke yi akan Obasanjo ba. Ban taɓa samu wani ya fita yi magana a arewa akan Obasanjo ba.
In wani ya taɓa yi, to jama'a ku gafarce ni, ni ban taɓa ji ba.
Baka taɓa ji ba.
Wallahi tallahi, wanda na sani babban ɓarawo na farko a duniya ya ɗiba kuɗi fitar da shi, Obasanjo ne da Shehu Musa Yar'adua.
A ƙasar nan.
A ƙasar nan. Zan iya tuna sun fitar da kuɗi a jirgin sama. Sun je ta Uganda, lokacin Idi Amin Dada of Uganda shi ne yake shugaban ƙasa, ya kama jirgin nan. Ya niyya ya ƙone jirgin da duk wanda sun kawo jirgin a kashe, amma ya ce ba domin ya ga hoton kuɗin abokinsa ne, an sa hoton abokinsa ne a kuɗin nan da zai ƙone jirgin. Kuɗin waye hotonsa a cikin? Murtala Ramat. To ba zan iya faɗa ko an dawo da kuɗin nan ne ko an ya ba. To amma har yanzu Water Farm ya yi rabin Abuja nan. Gonan Obasanjo ba? In za ki je wata gonan Obasanjo, to sai dai ki yawo helicopter. Ina ne ya samu kuɗin? Da shi yana faɗa mutane wane ole ne, kaza kaza kaza. Ba mu samu shugabanni masu adalci ba ne. To amma ba wannan ne ya kawo mu ba. To amma dole za mu yi magana domin corruption corruption yana Wato corruption yakan kawo mace-mace ta kowane hanya.
A san dalilin da ya kawo rashin tsaro.
Idan jama'a na gari sun mai da hankalinsu gurin neman kuɗi, kowa maganarsa neman kuɗi ne, to a wannan mutanen za su yi rayuwa kamar primitive, wato mutanen daji wanda ya fi ƙarfin wani kawai shi kenan. Alkaba'ira za su yi yawa a ƙasa. Da aka ba Obasanjo, General Shehu Musa Yar'adua ya rufa masa baya. Ana nan Obasanjo sai ya zo ya ba da mulki ga Shehu Usman Shagari. Shagarin nan yana cikin mulki, Buhari ya zo ya ja da shi. Buhari na cikin mulki, Babangida ja shi. Kin san abin da ya kawo wannan? Sun fita sha'anin maganan arewa ko ƙasar nan, suna maganan nima ina son zama shugaba, nima ina son zama fitacce. Kuma abin da suka tsarge a shi General Yakubu Gowon a kai na maganan ki taimakawa sarakuna da maganan addini da maganan fifita ɓangaren Christianity a kan Islam, an yi shugabannin ƙasa 'yan arewa guda takwas bayan shi Yakubu Gowon, har yau ba su iya canja
abin da ake zargi
saboda buƙatar mutane ba ko don jama'a ba, wanda kuma duk suna da iko. Bayan Yakubu Gowon an yi Murtala Ramat, ɗan Kano ne. Bayan Murtala an zo an yi Shagari, ɗan Sokoto ne. Bayan Shagari an zo an yi Buhari, ɗan Katsina ne. Bayan Buhari an zo an yi Babangida, ɗan Minna ne, general. Bayan Babangida an zo an yi General Sani Abacha. Bayan General Sani Abacha an zo an yi Abdulsalam, General Abubakar Abdulsalam. Bayan General Abubakar Abdulsalam an zo an yi Shehu Umar Musa Yar'adua.
Marigayi.
Bayan Umar Musa Yar'adua an zo an sake an maimaita Buhari. Duk Najeriya ba mutanen da suka riƙa ƙasar nan kamar yayyenmu, iyayenmu da suka na arewa. To kuma ba inda lalaci da shiƙiyanci ya fi kamari da yawa kamar arewa. Saboda mafi yawancinsu ba suna yi ba ne don gina al'umma, don kawai Don kansu ne da 'ya'yansu, da kuma a ce ai wani ma ya yi.
don kansu. Kuma wannan yana taimakawa wajen ƙara matsalar tsaro a ƙasar.
Ya kina menene tsaro? Baran faɗa miki. Yunwa rashin tsaro ne. Son kai rashin tsaro ne. Fifita kai rashin tsaro ne. Kin gane? Abin da ya kamata ya kasance yana nan, an canja shi daga inda yake, rashin tsaro ne. Duk wani abin da ke faruwa yau, Boko Haram, kidnapping, banditry da sauransu, gwamnati ne sun hassasa. A jami'an sojoji sau nawa suna magana an tura su Maiduguri ba makamai, koko na Boko Haram ya fi ƙarfin nasu, ko yan na kidnapping ko bandits. Bidiyo barkatai ana nunawa, ga jirgin sama ya saukowa mutane da kaya kaza, ga Ba wani jirgin da zai shiga sky na ƙasanku, ya bi sararin samaniyar ƙasanku ba tare da izinin ku ba.
Da makamai. ba tare da
Kuma duk jirgin da zai bi, ki sani akwai kuɗin da ake biya.
Na bin sararin samaniya ba? In kina da kuɗi, za ki iya saya fili a saman sararin samaniya ai. Duk lokacin da jirgi ya wuce ko an yi wani abu a sama da sauransu, Za ki ga ana baki alert.
Za a biya.
To abin da ke faruwa shine da manyanmu da yanzu suna kan gwamnati na farin hula, don da suka riƙa na soja can, da sauran janarorin da muke tare da su, suna ina ne wadda ba za su fita su zo mu tattauna akan maganar matsalar tsaro na Najeriya ba? In ma ba za a yi na Najeriya ba, to na Arewa fa? Ba za a yi magana akan Arewa ba sai in abu ya shafi wani, ko wani ya rasa wani matsayinsa, ko wani na neman wani matsayi, sai a ce Arewa Forum, Arewa Conversation Forum. Me Arewa?
Ba za a yi magana akan abin da ya shafi al'umma ba.
Hajiya, ba kya bi ni bashin rantsuwa. Shekaru na yau, ban roko Allah in maimaita irinsa gaba. Domin Allah ya ma mutane kira uku ne na halitta. Wani he look younger than his age, wani older, wani he match together with his age. To ni a shekarun da nake da shi yau, da yadda Allah ba ni ƙarfin jiki da lafiya, da abokanai nan sun gani suna mamaki da 'ya'yanmu.
Har yanzu, eh.
Ni am happy wallahi. Zai wahala ki je ƙauye ki sami mutum mai shekara kai ko a birni wanda bai samu wadatan zuci irin namu ba. Wallahi ki gan shi da lafiya irin namu. Akwai 'yan uwanmu da sun fi mu kuɗi, sun fi mu harka na yau, amma they are not contented.
Sosai.
Wadatan zuci yana gina jiki.
Yana Taimaka.
Idan zuciyanka bai samu natsuwa ba, to za ka mutu lokacin ka bai yi Za ka mutu a tsaye.
Bai yi ba.
Ba sai mutum ya mutu an binne shi shine gawa ba.
Ya mutu ba.
Akwai mutane da yawa suna tafiya kan titi, gawawwaki ne, ba su san inda sun fita ba, ba su san inda za su tafi ba. Ma'ana shine sun fita ne kawai don laluransu, ba laluran kowa a gabansu, ko na shawara ko na taimakawa. Shi yasa har su mutu bukatansu ba zai biya ba.
Biya ba.
Za ka ga mutum ya ce ya saya wannan motar, gobe ma wani zai fita, jibi ma, to ka zo sai motar kenan. Ko ka gina gida kaza, ka ba gidanka nan shekara 2, za ka gane kai tsoho ne, wasu sun fita.
Sosai.
In kana da natsuwa, za ka zauna gidan da an haife ka a ciki. Ka gina ma yara gida ko wayansu, me zai taɓa ka? Malam Aminu Kano a ina ya mutu? Sardauna a ina ya mutu? Tafawa Balewa. To mutane kenan, shugabanni wanda jama'a ne damuwansu, ba damuwansu ba ne damuwansu. A tattare da irin adalcin da Sardauna ya yi lokacin mulkinsa, Da shi da Tafawa Balewa, wallahi tallahi ina kyauta zaton da Malam Aminu Kano ne zai fi Sardauna inganci da taimakawa jama'a.
Mulkinsa.
Kin san dalili? Malam Aminu Kano ɗan talaka ne. Sardauna basarake ne. In ya fita ana sabba ne Allah zai daga hannu, zai wani abu da bai kamata ba saboda kirarin nan da aka masa. Kuma Sardauna har ya mutu burinsa bai cika ba, don burinsa wallahi shine zama Shehun Sokoto. To idan Malam Aminu Kano ne, abin da ya sa saboda sanin halayensu. Ni I stay with Malam Aminu Kano.
Ka san shi sosai.
Kina magana. Yana magana yana akwai lokacin da ya zo Lafiya 1979, ya je gidan wani mutum ana kiran shi Alhaji Ya Sabo Aminu. Lokacin ni ne youth leader na PRP a Lafiya. Sai na daga hannu ta bayan cewa, ranka daɗe, ya mu mun shirya muka masauki, ka zo gidan wannan mutumin NPN. That was the first time. Don na daga hannu an kiya bane, sai ce ga wani saurayi ya ce yana son ya magana, a ba shi dama.
A ba shi dama.
Sai na tashi na introducing kaina, na gabatar da kaina. Sai ce, "Yaro, me magana ka?" Na ce, "Mu mutanen PRP ne." Kuma lokacin abin da muka yi shine ɗinkin hula ko ɗinkin kwazo da linzami, ko wasu mu ma kumban shawo ne suke yi, irin zanen nan na baya da kwashe a dan baku wani abu, muna haɗa jam'iyya kuɗi.
Abubuwan da kuke kenan.
Wallahi ɗinkin hulan nan, amma yanzu ba maganan haɗa jam'iyya kuɗi.
Gaskiya.
Sai maganan in kana da kuɗi ka zo, ko ba za a tambaya me halayenka ba. Ka cancanta.
Kuɗinka kawai.
Shi yasa kullum muna cikin fitina. To mu koma maganan tsaron nan gadan-gadan. Duk wanda suka riƙa manyan makaman nan na Arewa, ko in ce na Najeriya, ba wani wanda bai san abin da yake faruwa ba a ƙasar nan.
Sosai.
Amma da yawansu wanda abin ya fi cinsu yana damunsu sun zauna shiru saboda gurbatattun sun fi su ƙarfi da kuma jama'a.
Shi yasa ba sa magana ko su yi wani abu
Ba abin da za su faɗa, ko sun faɗa ba za a yi ba. Akwai mutanen da sun faɗa, a ko ni irin abin da na faɗa nan, ni na faɗa ne kawai don na san ko mutum ya zo ya ce zai kashe ni, ko ma bai ban yi hakura zan mutu, ma bai hakura ba sai me?
Wanda ya kashe ka yi garaje, maybe minti ya rage maka minti 3 zai ka mutu.
Tafi dama.
Ya zo ya kashe ka, ya rige ya kai ka aljanna kyauta.
Dan ya
Duk mutumin da wani ya kashe shi, za a ije shi ne. Wanda ya mutu zai zauna shiru kamar yana bacci. Za ta mala'iku kawai za su mishi tambaya ɗaya ne: "Wani, me ya kashe ka?" Ce, "Wani ne." "Me ka mishi?" Sai, "Ban sani ba." Sai a rubuta. Sai in ka zo, laifin ladan shi za a baka, in ba shi da lada, zunubin ka za a zuba mishi.
Shi kenan.
Kuma bari in faɗa miki wani abu. Manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce lokaci na zuwa, kuma irin wannan lokacin kenan, da munanan ayyuka za su bayyana. Kaɗan ne daga cikin mutane za su yi ƙoƙarin yaƙin wannan abin, amma mafi yawancinsu talakawa ne. Masu kuɗi da masu mulki nan ba abin da ya dame su. To wanda ya zamanto mai ƙwazo a kai shi ne zai shiga wannan abin ribibin ya yi ƙoƙarin hanawa, wadda imanin shi ya ɗara na sauran. Sai kuma mabiye shi ne wadda ba zai iya wancan ba amma zai iya faɗa. Na uku kuma shi ne wadda abin na damunsa zai, amma zai zauna shuru ya kai kukansa a gun Allah. To mu muna faɗa kuma muna kai kukan a gun Allah. Wallahi ba ni da ranar ci zarafin wani ɗan adam. Kuma na roƙon Allah duk abin da zai sa a ce ni ne na yi sanadiyar mutuwan wani ko cin amanan wani ko yaudara, Allah kar ka mu da wannan. Idan mun riƙa gaskiya, ku ba ku tashi ba lokacin da mu muke.
Gaskiya.
Idan aka ce kai mutumin arewa ne, ka je Lagos ko ka je Enugu, kai kowane ƙasa ne ka je a yamman nan ko kudancin nan, wallahi duk abin da kana so kana samu. Inyamuri ko Bayarabe zai iya baka kuɗi ku yi harka ba tare da ya san ka ba.
Wata an san 'yan arewa da gaskiya.
A da can da riƙa amana.
A yanzu me ya canza?
Eh, son zuciya da iya shege da babakere da sama da faɗi ba kaman ke ce yanzu. Gashin kanki bai kai na Mairama ba. Kina son ki kitso irin na Mairama. To dama dama yanzu da yake kuna da attachment weaving ɗin nan.
Sai a ƙara.
Kuma idan kin ƙara zai dame ki da wari ai.
Sosai kuwa.
Kuma ni ne mijinki, a kan wannan za mu yi faɗa.
Sosai, tunda ba kowane namiji ne yake sa a
Saboda haka idan ana son a daidaita maganan wannan faɗa da ake yi, bandits, kidnapping, robbery, wane ne da sauransu, akwai matakai da yawa. Amma ba zai yiwu ba sai mutanen da suke shugabancinmu sun yarda da cewa eh, suna son a gyara ƙasar nan.
Sannan za a samu maslaha.
Oh, yes, domin duk lalacin shugaba ya fi babu. Addinin Musulunci ma ta ce idan shugabanku yana kashe ku, ku yi haƙuri da shi na shekara 40. Ana sa nuna mutum tsananin haƙuri ne. Kin gane? To idan ba a samu haɗin kansu ba, to gyaran nan fa zai wahala, za a yi kitso da kwarkwata ne. Kamar gyaran gada ne. Ana son a yi gada wanda kogi ne babba ya tsallake. Idan an yarda wani ya mutu, an faɗa ya faɗi a gadan, a ce ma ma'aikatan wani ne ya faɗi, sauran ba su yi aiki ba.
Sosai kuwa.
Za a ce block na faɗi ko a ce spanner, aiki zai ci gaba. Amma in an ce mutum ne, to aikin zai dakata.
Gaskiya, dan da su ji tsoro.
To idan ana son a yi gyaran nan saboda Allah, sai mu koma da haƙƙin maganan ƙasar nan a hannun jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda, civil defense, immigration, prison other, da kuma senator da House of Reps. Manyan maciyin amanan ƙasar nan su ne senator da House of Reps.
To fa.
Shugaban ƙasa a tattare da yana da cikakken iko, su kaɗai kawai sukan iya zare mishi ido. Eh, ba wai zare ido haka ba. A'a.
Za su iya dakatar dai da shi.
Wani abu kaza da haka, abu kaza da haka, abu kaza is enough. Ka zo ka ba mu amsa. In ya gagara zuwa, suna da ikon su cire shi. Su ne kawai kaɗai suna da ikon su cire shugaban ƙasa yana mulki. Kuma ki ji wani ikon Allah, shugaban ƙasa ba shi da wani ikon cire wani senator ko House of Reps.
Sai 'yan mazaɓansu.
To amma kin taɓa ji bayan lokacin da a ɗan Kano nan Ghali Na'Abba suka yi yunkuri a kan cire Obasanjo, kin taɓa jin an yi yunkuri kuma na cire wani shugaban ƙasa?
Gaskiya.
Muna kwana a kabari ne? Damuwansu kowa sani kuɗi ne. Akwai lokacin da aka ce shugaban ƙasan nan ya gina gida wadda matan shugaban ƙasa ne za ta zauna ciki a villa. Ba ta cikin constitution, ba ta cikin tsarin doka. Kuma mata da miji su zauna a ɗaki ɗaya shine aure a gado guda.
In shi yana da bukatan ta matsayin mata, ya shafa ta. In ta ne tana da buƙatar ta runguma shi. To tana can gidan, shi yana nan, ina maganar aure? To hanya ne kawai na zalunci da cin kuɗin mutanen Najeriya. Wannan kawai ya isa wayannan mutanen Senate da House of Reps su cire shi. Akwai wani mataimakin shugaban kasa a China da na samu labari. A wannan lokacin a kuɗinmu na Najeriya ina ga daidan 500 ne. An same shi da ya kashe 500 ba bisa ka'ida ba. Wani kuma daga cikinsu ya je gurin wani mataimakin shugaban kasa kuma ya je ɗaura auren a mutuwan uwar matansa a motan gwamnati. Kin san abin da suka mishi?
Tunda bai shafi aikin gwamnati.
Eh, an ɗaure hannun shi da rodi da injin block na moto, aka jefa shi a teku. Haka wancan. In kin je China yau, kina son ki ga gwamna na gari kaza ko shugaban kasa, in sun tsaya a gaban ki, bar ma kamar yadda fiskan su yake, ba kya iya ganewa don dukkan su riga iri guda.
Kaya iri ɗaya.
Na tuna lokacin da Atiku na shugaban mataimakin shugaban kasa, ya je China da babban riga, kafin ayi wani ya wanka ya canja, shugaban kasan ya zo suna tsaye, an buɗe a yan cuku-cuku kawai, sai ashe ma shugaban kasan na tare da shi.
Shugaban ƙasa. Ya rasa waye.
To mulki dan jama'a kenan. Wallahi duk mutumin da ya kaddara ije kuɗi ko tara kuɗi shine zai taimake shi, zai mutu matsiyaci. Domin ita kuɗi kanta kamar tufa ne. In kina da tufa ba kya sa, suna miki Allah wadda suna zagin ki ma. Kina sa kina ibada, suna moriya. Kuma tufa kar ki bari sai ya tsufa tukun ki ba wani.
Ba wani.
To haka kuɗi. Ayin Allah ya baki kuɗi, ba ya baki ba ne dan ke kin fi wani da wanci. Ya baki ne dan ke kanki da iyayenki da suka yi hidima da ke, da dangin iyayenki ta uwa da uba, da yayyinki da kanninki da mutanen anguwa, da ma wanda ya zo zai wuce yana da buƙata. Akwai mutumin da in ya roke ka, har ya buɗe baki ya roka maka tambaya ba, Allah zai fishi da kai saboda halin da yake ciki a wannan lokacin.
Ciki a wannan Lokacin.
A fadan Allah ba rawa, a fadan Allah ba duhu. In kin duba duwa da suna da kuɗin nan, wasu ma mun fi su lafiya. Cikin rahama ne kawai na Ubangiji ya ce gashi ku yi lalata shi. Kowa, every soul will be account of his deed. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Duk wani rai kuma zai ɗanɗana mutuwa. To ni ba mutuwa nake tsoro ba wallahi. Ba wai don na yi wani abu ba ne mai kyau ko ina kyautata abin da nake, sai dai na roƙon gafara da rahama na Ubangiji. Struggling to death is my problem. Irin abubuwa da matsalar da zan shiga kafin mutuwan shine ban sani ba.
Kafin.
To Allah ka kawo mini da sauƙi da sauran al'umma.
Amin. To muna godiya baƙonmu Alhaji Haruna Muhammad Ubandoma. Yanzu bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, Teburin Uwar Gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idon ku a ko'ina.
To madalla masu kallo, barkamu da dawowa shirin tsaro da al'umma ke zuwa muku daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Abdullahi Sarki na Rabi da kuma bakon namu na yau, wato His Excellency Alhaji Haruna Muhammad Ubandoma FCIM daga Lafiya, jihar Nasarawa, wanda ya taɓa tsaya takarar gwamnan jihar Nasarawa kenan. To bakonmu, barkanmu da dawowa.
Barka da
To ka yi bayanai masu ɗaukan hankali. Bari mu je ga wannan tambaya ta gaba. Akwai hanyoyi da za a iya bi domin magance matsalolin tsaro a Najeriya?
Eh, abin da na faɗa miki a baya shine zan nanata. Hausawa sun ce wanda ya ɗaure kura shine zai fi kowa hikiman kuncewa. Don ya san kulle-kullen da ya yi na ɗaurewa. Akwai wani zai zarge ne kawai, amma yadda zaka jan baka gane ba sai ka kara ɗaure.
Sosai kuwa.
A ƙasan nan har gobe, ko muna so ko ba ma so, mu musamman mutanen arewa da muke da shugabanni, wato sarakuna da ake kira na gargajiyar nan, har gobe muna musu ladabi da biyayya.
Haka ne.
Kuma.
Kuma Allah ya sa musu muna son su. Su wayansu su suna son mu, Allah ya sani. Amma da yawansu ba mutanen kirki ba. Wallahi. In kana shugaba, kana sa kaya masu kyau, kana rufe kanka kamar amarya, mutanen garinka za su zamanto ɓarayi da 'yan fashi da yawa, saboda kowa zai yi ƙoƙarin koyi da kai ne. Amma idan kana shugaba, na sa wannan alawayo ne. Duk yadin da ake sai a Najeriya yau, ba wanda ya fi wannan sauƙi. 500, 400 nake saya. Yara suna kira.
Wannan ɗin?
In sun gani ce, "Baba, mu haɗu a kabari." Ya shi baki ji ina kuka? Yau ne na fara sa wannan. Ana kiran shi mu haɗu a kabari. Daidai yake da irin wannan da ɗan uwana ne ya sa, amma wancan da yake an rina shi ya fi wannan kuɗi. Kuma duk wani tufa da za ki sa, baki taɓa zuwa yawo a masaka ba ne. Ana fara shi daga haka ne. Wannan abin da mashin da ya narka shi ana kira shi steaming. Wannan na zani daban. So wannan yana amfani da ko yana ƙonewa ba mai yawa ba, saboda haka ba zai zamanto, zai zama wannan daidai ne da yadda ake yin shadda. Wannan kuma duk wani alayo da wasu abubuwa iri ɗaya ne.
Haka ake yi.
Amma mafarkon su auduga. Sanin asali da ya kai kare cin ƙashi ba? Ya kai kare cin alli, ya ce daga ƙashi ne. To duk wani daga auduga ne. Audugan mashin ne zai sa wannan ya zama roba, wannan ya zamanto cotton, wannan ya zama, mutane suna ta kashe kuɗi. To ba haramu ba ne ka gina gida mai kyau ko ka sa kaya masu kyau, amma ka tabbata kuɗin nan na halas ne. So idan ana son a samu tsaro mai kyau, a samu ƙungiya wadda akwai sarakuna a ciki. A nemi Janar Yakubu Gowon, a nemi Janar T.Y. Danjuma, a nemi Janar Ibrahim Badamasi Babangida, a nemi duk wasu manyan nan na sojoji da sun riƙa matsayi da ba su riƙa fitaccen matsayi ba, suna nan a raye, a neme su. Su Zamani Lekwot, su wani somebody Jolly Yusuf ne ko menene, Ambassador wani Yusuf daga Taraba nan da duk wani musulmi da kafiri a zo a haɗu, da musulmai da Christian a zo a haɗu. Mutanen Arewa first. To wannan abin yana damun mu ne.
To dama matsalar ta Arewa ce.
Boko Haram ɗin nan an kashe musulmai a Gwoza, an kashe Christian. Kidnapping ana kama musulmai, ana kama Christian. Yunwa in ta zo da talauci yana shiga ma musulmai, yana shiga wa Christian. In an faɗa a Zangon Kataf ana kashe musulmai, ana kashe Christian. In an faɗa a Kaduna ana kashe, a Zamfara, a Kebbi, a Maiduguri, to wannan abin ya ishe mu. Kuma dukkanmu nan muna da haƙƙi.
Sosai.
To saboda haka, su manyan su zauna ga sarakuna, enough is enough. Ai akwai wani bidiyon da take yawo, daga Turai aka zo da shi, ake cewa wai wani bature sun tura cewa wanda suka causing Boko Haram an ba su kuɗi, akwai Matawalle na Sokoto, akwai mai suna ɗan Maiduguri nan SARS. Baban wannan ba zai biya buƙata ba. Ko da sun faɗa sunansu, sun sassa hotonsu, ba komai ba ne. Mutane da yawa ba za su yadda ba. Mu kuma ba muna neman a yadda ba ne. A'a, yanda za a bar abin ne. Ai su Turawan ne suke haɗa wannan abin. Kin gane? Saboda ma'adinan da muke da su a ƙasar nan ya fi ƙarfin tunaninmu. Wallahi tallahi ɗan Najeriya bai kamata ya yi yunwan abinci ba. Bai kamata ya yi
Saboda albarkatun da muke da su a ƙasa.
Makaranta ya kamata a ce yau daga primary har university muna yi kyauta.
Kyauta.
Irin zinarin da muke da su a Maiduguri, duk duniya an ce ba masu irinsa. Wasu ƙasar na da shi amma bai kai na Maiduguri nan yawa da kyau ba. Haka kuma da take Zamfara. Ai ana yi ne kamar jari, hannun jari ne. Su manyan na kawo kuɗi a ba su, ko ma uban wa zai mutu. A'a, ko lokacin da gwamnan Benue ya fito za shi Abuja, a wani gari a Nasarawa ana kira wajen Tudun meye ne? Yanzu shi Inspector General Police da ya sauka Adamu ɗin nan, ya sa an kai makarantar police da menene da menene a wurin.
Wajen.
Lokacin da aka kai ma wannan gwamnan hari, ai mun kai sati 2, kai wata guda a Nasarawa State, kowa na iya tafiya lokacin da ya ga dama.
Lafiya
lau. Saboda irin tsaron da aka sa, saboda an bi gwamna ɗaya. Amma a Benue, Nasarawa State, a ina ne, Taraba, ana ta kashe talakawa, ba wani wanda ya damu. To, amma lamari na Allah, su kiyaye lokacin da fushin Allah zai zo. Talakawa nan za su gane, zuciyansu zai bushe. Wallahi kowansu mutane su za su kashe shugabanninsu. A to wani gida ana cin shinkafa Da naman kaza, kaza ma yana lalace a fridge, a je a zubar.
ragu, a zo a zuba Talaka na gani.
Wannan shan gari yana gagare shi, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. To mu ba ma fatan a kai wannan lokacin. Ba za mu so tashin hankali ba, domin tashin hankali in ya taso ba sai da zai kare ba. Amma muna ja kunni, kuma bari in faɗa miki, wallahi duk mutumin da yana cikin wayannan mutanen, kafin ya mutu zai san makomansa.
Tun a duniya.
Allah ce muna alhaikum takasur hatta zurtumul maqabir, kafin ka je makabartanka. Kurani bai karya. To amma abin nan ya fi damun mu saboda irin watsin da muka yi da addini. Za ka tarar da malaman addini su ma bakin ganga ne, abin da za su faɗa ma jama'a daban, abin da za su ana yi da su a ɓoye daban. To jama'a, ina ba ku shawara, duk wani malami ko almajiri da ya faɗa ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ku yi, ko ya yi ko kar ya riƙe nashi. Saboda haka maganar ƙasar nan da kike maganar security da bandits da kidnapping da sauransu, wallahi tallahi da hannun manya ciki. A wani ya taba ban labari, ni bidiyo ma da ake bani ina delete na ake tura mun. Wani a Sokoto an kidnapping maman shi ko matan shi ne, sai ya bai da kuɗi. Kafin ya bai da kuɗin, ya ɗauki namban kuɗin duk, kuma ya faɗa a bankuna. Ina ga a Sokoto ne aka faɗa mini ko a Yola ne, na manta dai, don na san ni ba zai mana amfani ba. Ana nan sai bankuna sun kakkama wanda suka kawo kuɗin, wasu su ma generals ne na soja, wasu kuma commissioner police ne. Kina tamara abin da na faruwa a ƙasar nan ba sani ba ne? Ai suna muna riko ne na sakainan kashi. So kowa kawai ina so a ce gidan shi akwai Hilux, akwai motar saƙon mata, akwai motar yara, ana yin kaza, ni ma wani ne, to sai me? Yanzu wa zai ce mu ba mu ba? Wallahi tallahi duk wanda zai ce ni ba ni ba ne, makaryaci ne. Na yarda ka fi ni ilimi, illa ka fi ni hankali, ka fi ni tunani da hangen nisa, kai basarake ne ko kai mai kuɗi ne. Ni na gode wa Allah da yanda Allah ya yi. Sama da shekara 40 da wani abu da nake da aure, wallahi ban taɓa kwana da yunwa ba. A yanda nake nan har gobe, in na fitar da moto na ban da kuɗi, na kan yi fasinja zuwa inda zan je in ciyar da kaina. Kin gane? To saboda haka rayuwa yana neman manyan mu su yi dan Allah dan Annabi. Yanda Obasanjo Yarbawa na girmama shi kuma yana taimakawa Yarbawa fiye da kake tunani. A tattare da wani sashi suna ce ba sa son shi a cikin ƙarya da munafinci irin nasu. TY Danjuma, General TY Danjuma ritaya, da General Yakubu Gowon da sauransu da su Babangidan nan, mu neme su mu sa General Yakubu Gowon a gaba. Ni idan za a yarda yi wannan meeting, ina da function, wato matsayi da zan ba kowa wanda da izinin Allah zai dace za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Yakubu Gowon babban mutum ne, yana da haƙuri, in ma yana da wani abu irin nashi, ɗan adam kowa da yanda Allah ya yi shi. Mu kamar bambancin mu da biri shine mu yan adam ne, su dabba. Amma gudu, wani yana gudu da hannun dama ne, wani da hannun hagu. A mutane akwai wanda shi yana rubutu da hagu ne, lamarinsa komai da hannun hagu ne. Akwai wayansu kuma da hannun dama ne.
Dama ne.
To ba wai Allah ya baka hannun daman nan ko ya bar wannan don ba wani, a'a, iko ne kawai da isa da mallaka na Rabbi Izzati. Domin sha Allah fa'alu lima yuridu ne yarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ba wani wanda yana iya kimanta ko kwatanta yanda Allah yake. A wannan shirme ne. Ka fita cikin mutane. Shi yasa ana son in an zo maganan Allah, kowane addini kake ciki, in dai an ce Allah ne ya ce, to ka zamanto sami'na wa ata'na, ba sami'na wa asaina ba. Daga lokacin da ka nemi ƙaryata wani kalma guda ɗaya na Allah, a ka ɓata. Kuma za ka kawo hujjoji 1000 bai gyara wannan ba, kuma ba za ka iya bayar ka mutu. To saboda haka maganan tsaron nan, ina roƙin manyanmu na Arewa, kafin mu je na ƙasa gabaki ɗaya, don girman Allah, shugabanninmu na Arewa Forum da shugabanninmu na kowace ƙungiya ce mana cin gaban Arewa, mu nemi wayannan mutane mu zauna da su.
Su wa kenan?
Yakubu Gowon, General Yakubu Gowon, General TY Danjuma, General Ibrahim Badamasi Babangida.
Za su taimaka.
Ba ƙarami ba. Ai bari faɗa miki abin da ki sani ba. Idan babba zai yi magana guda ɗaya, saboda yana da mabiya fiye da 1000, za a samu zaman lafiya da tsaro a gurin Fiye da ni da ke da mun zauna nan muna surutu. Ai abin da muke yi ba da wai ne. Sai dai kawai in sun ga dama ko Allah ya taba zuciyarsu. Shi yasa ina haɗa da bai da haƙuri. Idan wanda ya fi ni iya magana ko wanda ina iya magana irin nawa, in zai zo gidan rediyo ko TV ko ina ne shekara yana magana, ba zai shafa kowa ba. Wantsi ka kaushausha ne ko me kuke cewa? Kamar kurma ne na tafiya ka ta ihu kana kira shi, kana bata lokaci ne. Su manya ana bi su ne da lalama, don ba addinin da ya da kama manya ɗagawa. Ana faɗa miki a baya, komai munin shugaba ya fi babu. Dukkansu nan suna da rawar da za su taka, amma idan da so zai zama samu, in an kira wannan taron, in Allah ya sa an neme ni da abin da zan bai da shawara kai, kuma zan sa Yakubu Gowon a gaba ya zamanto uba na Arewa. Za mu nemi sarakuna wanda kuma sun cancanta yi wayannan abubuwan da su, don ba za a ce kowa da kowa ba. Za mu yi ƙoƙari mu nemi sarakuna guda uku ko biyar a Arewa. Manyan nan kuma za mu nemi manyan nan guda uku ko biyar ko tara ko 11 ko 15 a Arewa. Ai akwai lokacin da na ba wani labari, muna jirgin sama ne za mu je wani wuri. Yana tambaya na abin da ke faruwa a Najeriya. Ce kai, Najeriya mahaukaciyar ƙasa ce. Tana da arziki amma shugabanninta da mutanen ƙasan ba su da damuwa. Abin da ya sa na faɗa haka, kamar Brazil, biredi kawai an ƙara mata kuɗi, sun zanga-zanga an dawo. To talakan Arewa ko na Najeriya, tun da wani nashi senator ne, gwamna nan zai iya bashi kaza, a ƙara kuɗi sau 1000, shi na da zai samu kuɗin ba tare da ya wahala ba.
Ya wahala ba.
Shi yasa na son koma da ke baya kaɗan, lokacin da Buhari ya juyin mulki, ƙasar nan ta samu natsuwa. Gyaɗa ko raken kin sha kina tsoron da zaki jefa ɓawon.
Haka.
Amma an zo an tumbuke shi. To su sun kawo dalilai da hujjoji irin nasu. Kin san akwai yan jari hujja, akwai yan hujja jari. To mu muna cikin yan hujja jari. Mu ba ruwanmu da jari hujja. In ka ce sai mai kuɗi shine zai faɗa magana, to ba ranar da mai kuɗi zai juya baya ganka ko ji tausayinka. Kullum ka zauna bawansa ne, gobe kai bawan ɗansa. Shagari yana da tausayi, ya so mutane, amma ya bari shugabanninsa, ministocinsa sun yi abin da suka ga dama. Wallahi akwai lokacin da ana neman kuɗi a Yola, babu a banki a Yola, saboda wani ɗan madami Ali Baba yana biki. Duk bankin da na Yola an nemi kuɗi rasa. Da dare an tada jirgin sama an je Lagos an ɗiba kuɗi. Akwai wani shararrancin da wuce wannan? In kai za a kira ka wa Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta. So abin da nake son mu fahimta shine, wayannan mutanen har gobe Allah ya danka mu a hannunsu ne.
Shugabanninmu.
Shugabanninmu nan kuma ki sani ya faru ne tattare da halayenmu. In ni da ke da wayannan masu ɗaukan hoton nan za mu yi astaghfirullah allazi mallazi la ilaha illa huwa, wato muna neman tuba da gafara ga Allah gama mutanen Najeriya da sauran, Allah ya ga dama, don shi mai rahama ne.
Zai iya
Daga cikin mu sai duba saboda mutum ɗaya sai muna rahama sai a canza al'amura. To mafi yawancin mu ya'yan talakawan ma, mu ne ake tura mu je mu kashe yan uwan mu. A masu bandit da kidnapping nan, iyayen suna da kuɗi ne? To in sun samu kuɗi me suke? Sai ne kawai ana sha giya a ci naman kaza, to shine me?
An cinye kuɗin kenan.
Amma kuma haƙƙi na nan.
Sosai.
To dole ne za mu haɗa kai, za mu sa malamai a ciki, ana addu'a. Kuma shugabannin nan na Arewa a samu wasu lokuta a sa kwana 41 ana karanta Kur'ani, ana ba mutane abinci. Allah zai canja.
Allah zai kama.
Ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Sosai.
Wani lokaci muna hira da wani yana kawo maganar shaiɗan, na ce kai wawa ne. Ai Allah ya halicce shaiɗan ne don mu mutanen al'umma manzo Allah mu samu rahama. In shaiɗan ya bakin ciki da wani abu naki, ke baki nuna fushi kai ba, Allah sai ya ƙara miki lada da lafiya da albarka. Kin gane? Ai Allah ne halicce shaiɗan. To haka ta zo mishi a kaddaran shi. Mafi yawancin abin da muke ganin fitina alheri ne. Yawancin abin da muke ganin alheri fitina ne. To amma a matsayin mu na yan adam, mu muna son mu ganin muraran ne kawai. Ba ruwanmu da baɗili. To muraran ma ba mu san ta ba. Domin ni da ke yanzu ba wani wanda ya san su waye na bayan ƙofar nan. Ai ƙofar na rufe ne. Ba kya iya faɗa mutane nawa ne a gidan nan.
Tunda ina nan sama ba lallai in san waɗanda suka shigo ba.
Wannan shine gaibu. Wannan shine gaibu. Duk abin da baki sani ba kuma ba za ki iya san shi ba, gaibu ne. To ba mu zo wannan maganar ba ne. Maganar security, a Allah ya taimake mu, Mutanen arewa da yammacin ƙasar nan da kudu suna noma. Amma abin da zan faɗa ma masu sauraron mu a yau shine Masu kallon mu yau, ya Yarbawa da Inyamurai sun samu hikima daga ƙasashen waje, duk irin abin da muke gadara da shi na shuka doya ko wake ne ko su ma Suna yi.
Masu kallon mu. Su ma suna yi yanzu?
Kuma su suna da mai, mu ba mu da mai. An ce muna da mai a Maiduguri, muna da mai a Kaduna, muna da mai a Lafiya, wani gari ana kira Obi, muna da mai, amma an ƙi a tone. Me yasa? To ranar kin dillanci na zuwa. Ranar kin dillanci na zuwa, ko muna so ko ba ma so, wani lokaci ɗa mare ido zai fita. Wallahi tallahi.
Akwai sanda za mu buƙaci man kenan a arewa.
Yanzu ba buƙatar mai ne?
Ana yi.
Kin zo nan daga gidanku a kafa ne? A me kika zo?
Abun hawa ne.
Ya za ki yi wannan tambayan, hajiya? Ai akwai abubuwan da Allah ya haɗa rayuwarmu da shi wanda ba za mu iya barin shi ba sai in cikin rahaman shi ya sake kawo mana canjin wannan abu. Ai yanzu ana nan ana yin wasu motoci, na sani sama da shekara 10, masu amfani da hasken rana, mashin masu amfani da hasken rana, ana yin caji.
Caji da ake caji su.
To ina wutan? Kuma tafiyan awa nawa za su yi, kwana nawa za a yi?
Gaskiya ya je tsaya a hanya.
Akwai motar da ake ma yanzu ana sa gas da sauransu, ba fetur nan ba. Amma ya ne lamarin su, ya ne kuma hatsarin cikin su? So maganan security, wato maganan tsaro a ƙasan nan, idan ba wayannan mutanen ne a neme su ba, kuma a neme irinmu, mu ba kowa haƙuri na abin da ya faru a lokacin shi, don duk shugabannin nan su ma junan su laifi.
Su wanda kace a kira ɗin?
Dukkansu sun ma junan su laifi.
To yanzu ya a kira su a haɗa su waje ɗaya?
Eh, ai baki sani ba.
Tunda ka ce su wa juna laifi.
Eh, tsaya ki ji mana, ai faɗa nan manya ba na yara ba ne. Misali ke namiji ne misali, ba mace ba, muna abokantaka da ke ko yan uwantaka. Ni da ke za mu yi faɗa mu gama, amma idan mun yarda mun bari yaran mu sun ji ko sun gani, to faɗan nan ko mun shirya su ba su shirya ba, ina na zuciyarsu.
Eh, za su ci gaba da
To wayannan mutanen shekaru su ya wuce da kike tunani. Shi yasa na rige maganar wayansu abubuwa ba zan faɗa ba. Amma idan muna tare da su, mu ‘ya'yansu ne, mu kannin wayansu ne, mu tsuguna da gwiwa ko mu zauna da duwawu mu a ƙasa, ce baba wani ka haƙuri, baba wani ka haƙuri, baba wani ka haƙuri, dan Allah dan annabi a haɗa kai.
A haɗa
Allah ya ba mu, ya ba mu ku amana ne. Muna son a zaman nan wani ya zamanto shine shugaban dattijai, misali shi Janar Yakubu Gowon, wani daga cikinmu shine shugaban jama'a, a cira nan, a cira nan, a cira nan, ga abin da muke so.
Kowa dai a haɗa, a haɗa.
Duk wani mutumin da ya taɓa riƙa matsayi daga baya sai a kira state by state ko zone by zone. In aka yi gefen su Zamfara, a zuwa ce gefen su Maiduguri, su Yola nan, in an yi haka sai a ce to mutane kaza da kaza da wani da wani ana neman su Abuja ko a sa wani gari ko Kano, za a samu zaman lafiya. Za a samu zaman lafiya. Najeriya ne kawai za ka shiga Najeriya ba izini, ka yi yawon ka, ka je ka abin da kake so, har ka yi fada da jami'an tsaro saboda rashin kai. Nijar a nan kwankwan ko Kamaru ko Chad, igiya ne ma za ga police ya sa zai koma can ya zauna daga gajeren wando.
Ba su yarda. Baka isa ka wuce ba.
In kin wuce zai ɗauke telefon tangarawo ya yi. In kin je kin kai misali Kaduna, za a dawo da ke, shine zai miki hukunci.
Gaskiya akwai doka.
Abin da muke buƙata da'a da tarbiyya da kuma biyayya. Shugabanninmu kuma su zamanto masu haƙuri, su dawo da baya, a yafewa juna. Wayanda sun mutu za mu yi addu'a Allah ya kai lada a gare su. Mu mun yafe ma kowa. Wallahi ban kwana da magana wani. In kai mun wani abin da ba daidai ba, zan yi rigima kamar za mu tada A to me ne a ciki?
Amma ya wuce.
In ka yadda ka kwanta da maganar wani, to za ka rasa rabo mai yawa, kuma bacci ma zai gagare ka, kuma za ka tashi da ciwon ba ni ko Allah ba.
Gaskiya.
Saboda haka mu koya forgiving mutane, gafarta wa jama'a yana ƙara ɗaukaka da karama.
Yafiya.
Kuma kar ka ga ɗan uwanka da wani abin da yake yi ba mai kyau ba, ba sa ka ka zamanto security na wani akan Allah ba. Ba shiga tsakanin bawa da Ubangiji. In ka ga abin da yake yi ba mai kyau ba, ka sa abin da yake yi mai kyau da dare tsakanin shi da Allah. Saboda haka tsakanin bawa da Ubangiji addu'a ne.
Naka ido.
Ko da wane ne naka ka ga abin da yake, misali ɗanka, wani yaron shege ne kaza, to kana tsine mishi. Habibu, ya kake haka, kana ɓata mana rai, ka yi haƙuri ka daina. Ko Rabiu, ba ka gani abin da lawal ke, ba ka gani abokananka sa'ananka na gida kaza. Ina so ne ka zama mutum yin fari da kai, kuma duk lokacin da kai sallah ka riƙa masa addu'a, wallahi zai shirya.
Amma ka zauna kai kaɗai, yaro ya maka magana ka zage shi, ko ke ki ce wacce nan tsinanniya ne ke, to gobe ke ne za ki kuka.
Sosai.
To saboda haka ne abin da ya fi dame ni kan maganar tsaron nan, duk wani hikima mai hikima da basira mai basira, in ba manyan sun haɗa kai ba, ba za a samu tsaro a Najeriya ba, a arewa ba, balle Najeriya. Shi yasa ba mu da mutunci yanzu a arewa, a yamma ko a kudu.
Ba a ganin mutuncin ɗan arewa.
To bari Faɗa miki wani abin da ki sani ba. Wani shekara kamar 20 baya, na je yawo a Abeokuta. A Abeokuta town kawai, kamfanonin da suke da shafi na arewa yawa. Nasu duk yana aiki, na arewa ba su aiki. A arewa ba mu da banki guda ɗaya namu, ba mu da hotel namu, ba mu da motoci ko bus ɗin nan ko wani abu ko jirgin ruwa wanda zai koma arewa kuɗi. Kowan ya zo yana ɗibawa ne kawai kai gidansa. Kuma a cikin takaici ba su yin wani kamfani ko su buɗe wani wajen da za a kwashe 'ya'yan talakawa su aiki. Kuma gobe kuɗin ne kare da su da yan banga nasu zo su zamanto masu bara gidan wanda yake gwamna yanzu. Kaga mutum ana so a yi meeting da gwamna, ya zo da wani rigansa tana yawo a jikinsa, shi ma yana so ya ga gwamna, saboda shi a hana ku ganin gwamna. Ma'anar riga na yawo, duk mutumin da ya koɗe ya shiga wani lamari, wallahi tallahi ya sa rigan ba zai kwanta jikin shi ba. Kowa ya san cewa ya sa rigan na ranar ne, saboda zatin da karama Allah ya cire. Manyan mu, ku yi haƙuri. Ana kashe al'umma. Akwai wani bidiyon da aka taba nuna mu a Zamfara ne, aka ɗauki wani jariri. Wallahi tallahi ana biki na gidan, an sa jariri a cikin abinci. To su ma wanda suke kashe mutane nan, abin nan na bani mamaki shine daɗin meye ne suka ji sun yarda suna kashe wani? Menene aka ba su? Amma wata rana da na nazari sai na ce wannan mai tabbata ne, don Allah ya faɗa mana cewa, manzo Allah ya faɗa mana cewa wani zai kashe wani ma, shi wanda an kashe shi bai sa abin da ya yi ba, wanda ya kisan bai sa abin da ya kashe shi ba. To mu muna cikin wannan lokacin na Allahu haulahi. So abin da zai fitar da mu shine la hawla wala quwwata illa billah. Mu mai da martani, mu mai da komai ga Allah. Shine mai yi, shine mai hana. Abin da Allah bai yi ba, ba mai yi. Allah, mun yan uwanmu da mu duka muna tuba Allah. A madadinmu da iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da wanda suke raye da suka mutu, duk wani mutumin Najeriya Allah da ya muka laifi, muna roƙe ka Allah ka yafe mana.
Amin.
Shugabanninmu, ku da ku haɗa kai. Ba maganan kabila ko maganan yare ko maganan A Najeriya yau, inda mun ɗaya daga cikin abin da zai gyara Najeriya, ya kamata a ce yau muna da wani harshe da muka fitar da shi daga Najeriya, ita ce ta zamanto kamar harshen Najeriya, ta zama uwarmu.
addini. Wanda kowa zai ji ana damawa da shi.
Yawwa. Misali, a samu mutane uku daga fannin shari'a, judiciary, a samu mutane uku daga Senate, uku daga House of Senate, da Reps, uku daga presidency, uku daga public. Kin gane? Sai an mashe su kwamiti kenan, su zaɓe chairman da wane ne da menene nasu, su zaga kowane state, su recording, su rubuta yawan ƙabilun da muke da su da irin harshen da suke amfani da shi. In sun dawo sun zauna sun huta, a sake je ƙasashen nan namu na Afirka har ƙasashen Turai wanda muna da mu'amala da su, a duba to a cikin wayannan yarukan da aka rubuta, wanne ne zai saurin karbuwa, wanne ne yana wurare kaza da kaza. Ni Kanuri ne.
Waje kenan.
Da ƙasashen waje da nan gida. A cire son zuciya da iya shege. Duk kalman da ita ne tafi, in an cire ta, to mutanen wannan da suke da wannan kalman za a nemi wanda sun iya rubutu da karatu, a sa su a makarantu gabaki ɗaya na ko ina a ƙasar nan su koyar da mutane.
Hakan zai kawo mafita kenan.
Sai yana ɗaya daga cikin mafita. Akwai ƙasashe da yawa, ƙananan ƙasashe Afirka nan, suna yaren su ba yaren da Turawa suka koya musu ko Faransa ba, kamar misali Swahili. In kin je Turai yanzu da sauransu, an ji kina Swahili, murna suke. In akwai wani yare a South Africa wai shi fon Ingake ne ko Ngake ne. Mutane in ka je South Africa ma zaka ce yaren ne kawai. Kin gane? To irin wayannan duka zai kawo zaman lafiya kuma zai kawo mana cin gaba. Su Turawa idan sun ga haka sun san cewa mun fara ɗaukar mataki, ba za su ba mu ba, mu kuma ba za mu daina ba. Don duk irin wannan abin da ke faruwa nan, yawancin iyayenmu kamar yayan gidansu ne. Kin ga kamar shi misali Shagari da ya shugaban ƙasa, shi ɗan London ne. Babangida ɗan London ne. Obasanjo ɗan America ne. Shi wanda yana shugaban ƙasa yanzu ɗan France ne.
Suna nan dukansu, kowa da nashi, sai wanda Yawwa, saboda haka su ne har yanzu an ba mu mulkin kai, amma suna shugabantar da mu ta wurin iyayenmu.
yake alaƙa da su.
Ai kwanaki sun taba ce wani ba zai nemi shugaban kasa ba, amma saboda kila sun sasanta ya nema. Lokacin da Buhari ya zo yana nema, saboda sun fahimci cewa bai amince da su ba, bai zuwa zauna ta su ba, sun ƙi. Sanda har sun amince, yana yawan ta zuwa London ana meeting, har ya je yana nuna hannu kamar da su suna nuna hannu a taron su na manya, wadda ban san me suke gani ba ranar. An ba shi mulki ai. To idan kuma ba za a bi ta hanyar wannan haɗin kan ba, to Allah ya kawo muna mutumin da bai taɓa yin wani shugabanci a ƙasar nan ba ya samu shugabancin ƙasar nan, kuma yana da kishin ƙasar nan. Wallahi duk wanda bai zauna shiru ba ya rige nashi. Kin gane? Na uku, mutane za su ga kamar ban san abin da nake ba. To ni na yarda duk lokacin da za ka yi magana, ko a ce maka mahaukaci ko shashasha ko wawa. Mulkin farin hula ya fi ɗaga mutane. Kuma ni da na yi kwaɗayin mulkin nan a baya, amma da na duba azabar Takarkari da yawa na tsaya.
Ka tsaya takarar gwamna.
Kuma na yi ne don ina kyauta zaton zama ma jama'a. Amma irin shaƙiyancin da ke faruwa yanzu, ina roko kar Allah ya bani wani gefe na shugabanci. In ba zan, akwai fitina. Bari in faɗa miki, idan yau kin zamanto shugaba, za ki je gaban Allah ɗaure ne. Kansila, ba wai chairman ko member House of Reps ko senator ko shugaban ƙasa ba.
Ƙasa ba ma gaba ɗaya.
Abin da baki sani ba, da ma'aikatan gwamnati da shugabanninmu na siyasa, ko kuna local government level ne ko state ko kuma federal, in ka karkata naira 10 hanyar nan ne ya kamata ya tafi na neman lafiya ko abinci, to duk mutanen local government ne ka ci amanansu da wanda za a haife su a gaba. Haka kuma idan a state ne kake ko kana aiki a federal ne, da Nwankwo da Chinedu da Emeka da Ofolayo da wane da Kefas, ka ci amanansu, da Ramatu da Isa da Garba, ina za su yafe maka lahira? Kowa na jin kanshi.
Yake muna godiya baƙonmu His Excellency Alhaji Haruna Muhammad Ubandoma FCIM, wanda ya taɓa tsaya takarar gwamna a jihar Nasarawa. Muna godiya, da fatan idan mun sake gayyata ka za ka ansa gayyatar mu.
A ni kamar da na faɗa miki, in ba rashin lafiya ne ko wata lalura ba, magana kan jama'a za mu yi har mu mutu. Domin kowane ɗan adam ya kamata ya bai guduma na abin da zai taimaki jama'a. Idan za ka riƙa ilimin da Allah ya baka, baka faɗa wa jama'a ba, to ranar gobe kabarinka ba zai kyau ba. Saboda haka, abin da za mu iya yi, za mu yi, wanda ba za mu iya ba, za mu faɗa. Kuma na faɗa, zan maimaita, abin da ba za mu iya shi duka ba, wallahi ba za mu bar shi duka ba. Ni abin da ya fi damuna shine kashin bayin Allah da ake yi, da yadda kayan abinci ya yi tsada, da yadda shugabanninmu sun mana riƙon sakainan kashi, a zo ana watsa mutane 500 ko 1000 a kan hanya, sai lokacin da zaɓe ya zo a yi kaza, a yi kaza. Manyan nan, ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah. Ni na tabbatar muku da cewa wallahi idan Arewa ta gyaru, Najeriya ta gyaru. A tattare da irin lalacin da muke ciki har yanzu, mu mutanen Arewa muna da kima a idon wanda sun san kima. To saboda haka jama'a mu yi haƙuri, shugabanninmu na Arewa ku yi haƙuri, da ku da sarakuna da sauran manyanmu da malamanmu, muna ba ku haƙuri. Mun shiga cikin halin ha'ula'i. Muna wani hali na Allahu ha'ula'i. Don girman Allah, ku nemi haɗin kanmu. Mu muna da shawara da za mu bai, gudunmawarmu ya ta'allaka ne akan shawara. Aljihunmu ya huɗa ba kamar da ba. Inda da ne za mu iya ce za mu iya bai da guduma daidai gwargwado za mu yi, amma yanzu za mu fi bai da guduma ne ta bakinmu, wanda insha Allah 'Ya'yanmu a baya da jikokinmu za su ce, "Eh, ai an ba mu labarin da ana kaza, amma mu ba mu tashi mun tarar ba."
abubuwan da kuka sani. Mun gani ba sosai. Muna godiya masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na tsaro da al'umma daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ni Hauwa Abdullahi Sarkin Arab na shirya shirin na kuma gabatar nake cewa da ku mu haɗu a mako mai zuwa. Ma'assalam.
Tozali TV, idonku a ko'ina.